Za ku rabu wallahi, ko nan daga baya ko ƙarshe. Kuma duk wanda ya guje ka gaskiya, ka ƙyale shi, kai ta harka a dai zuba zuwa ka ga da za a yi. Kuma kakka bi kowa don ƙarya. In duniya ta ruwa ta yi bayan ka don ƙarya, billahi allazi la ilaha illa huwa, yau da gobe in rayuwa ta yi tsawo, wallahi sai an wace, kuma sai an gano a shi wani makaryaci ne, azzalumi ne, dan cin amana. Duk sai an wace ma, sai an shi abinka, an cinye, an kare da kuma an watse. To ko an gudane ka wata ran a ɓoye ma sai an ce ka wallahi ba wa Allah nan da gaskiya ta in kuna yi da shi ku yi, in ba ku yi ku bari, wallahi bisa gaskiya yake. Mu karan kanmu da muka rabu da shi mu wasu yadda za mu yi, kuma za a ga kana ta ci gaba kamin a je lahira. Allah madaukakin sarki ya tsare. To sai malai ya ce mana ita magana Sheikhul Islam ta kare. Sai ya ce wa qala Shaykh Muhammad ibn Ibrahim, kaga karatu ya girma, shi ma Salih Fawzan yanzu ya rage kafa maganganun malamai ne yake kawo. Yace to shi ma dattijon malamin Muhammad ibn Ibrahim ya faɗa, ya ce wa amma alladhi qila fihi annahu kufrun duna kufrin, ya ce amma kafircin da aka ce shi kafirci ne wanda bai kai kafirci ba, ma'ana kafirci ne ƙarami wanda bai fitar da mutum daga addinin musulunci. Ya ce to irin wannan kafircin idza hakama ila ghairillah ma'a i'tiqadihi annahu qasim, shine idan mutum yayi hukunci da wani abin da Allah ya sauka, da wani na Allah, ko mutum ya kai hukunci inda za a yi mai hukunci da wani na Allah, ma'a i'tiqadihi annahu qasim, tare da shi wanda ya kai karar yana jin kuma sabon Allah ne, ko kuma shi mai hukunci yana jin shi fa abin da yake wallahi haramun yake, wa anna hukmallahi huwa al-haq, kuma yana ji gare ne cewa lalle hukuncin Allah shi ne gaskiya. Yace to fa hadha alladhi yasdur minhu al-marrata wa nahwiha, ya ce to wannan shine wanda irin wannan zai faru gare shi wani lokaci, kuma wani lokaci ya ɗage kafa ba shi yake bace. To irin wannan ne ake nufi da cewa in irin haka ta faru gare sai a ce to nashi kafircin ba babba ba ne, bai fitar da shi daga addini. Ya kai hukunci inda ya san ba da na Allah ake ba, kuma ga kotun da ana iya yin hukunci da na Allah, amma sai ya kai ce. Sannan tare da haka nan a rai ne yana jin shi fa ya yi haram, ya sami Allah ba daidai ba. Sannan kuma yana sane da cewa wallahi hukuncin Allah, kotun da ake shari'a musulunci ita daidai shine hukunci na gaskiya. To irin wannan shine ake nufi da cewa ya yi zunubi babba, amma bai fita musulunci. Haka ma alƙalin da ke hukunci da wani na Allah, ko shugaban da ke hukunci da wani na Allah, tare yana sane da cewa ba abin da yake yi wallahi sabon Allah yake, kuma hukuncin Allah shine gaskiya. Ya ce to wannan shine ake nufi da cewa bai zama kafiri ba, irin su su ne wanda ba zama kafiri. Ya ce amma allazi ja'ala qawanina bi tartibin wa takhdi'in fa huwa kafirun, ko kuma fa huwa kufrun, wa in qalu akhtana wa hukmu shar'i a'dal, hadha kufrun naqidun anil millah, ko naqidun anil millah. Mala ya ce amma alladhi ja'ala qawanin, ya ce amma waɗanda suka tsara dokoki, suka tsara wasu hukunce-hukunce akasin na Allah da manzon shi, kuma tartiban suka tsatsara su, ja'alul qawanin tartiban, na dace a amma alladhi ja'ala qawanin tartiban, amma waɗanda suka tsara dokoki, sannan wata bi, sannan kuma suka ɗauki waɗannan dokokin da suka tsara da kansu, su ne abin suna, su ne waɗanda ake kankan da kai su, su ne waɗanda ake bi dokokin da za a bi kenan a ƙyale na Allah da manzon shi. Malai ce fa huwa kufru, shi kan wannan kafirci. Kana musulmi ka zauna da ku ake tsari yadda za a yi overthrowing na Allah da annabi, ba za ka tashi aiki. Awo, ka tashi. An samu matsala. Kai suna ka so.
In lokacin rayuwa ta yi ma tsawo, kabbar kujeran nan da kake kan musulunta, ka ci sa'a. In rayuwa ba ta yi ma tsawo ba kan rasu, matsala ta sami. Saurara ka ji. Amma alladhi ja'ala qawanina bi tartibin wa taqdi'in, ya ce amma waɗanda suka tsara dokoki, hukunce-hukunce, wa taqdi', kuma suka maida waɗannan dokokin da tsare-tsare su ne dokokin da ake musunta, su ne dokokin da ake bi, su a dokokin da ake hukunce-hukunce da su. Malam ya ce fa huwa kufur, shi kamar kafirci. Wa in qalu, ko da masu tsarawa sun ce akhtana, lalle mun yi kuskure, abin da muka yi kuskure ne, wa hukumu shar'i a'dal, hukunci na shari'a musulunci shine daidai, shine mafi adalci. Malam ya ce fa hadha kufrun naqilun anil milla, ya ce wannan ne kafirci ne kuma mai ciratar da mutum daga addinin musulunci. Subhanallah. Allah madaukakin sarki ya sani. Yaya? Yan siyasa ma akwai gyara fa. Alƙalai da sauran ire-irensu akwai gyara. Kuna musulmai, ku zauna da ku ake zama a rinka tsari dokokin ƙasa, constitution. Wanda ya kaza kaza za a yi mishi kaza, kuna canji, kuna rubutu, kuna kuma kana musulmi da irin ku ake magana. Wannan aikin kafirci. Kuma ko da ka ji cewa kuskure kun kai na Allah a daidai, ka kafirta. Ka kafirta. Ciwon ka babu wani uzuri. In ji wa Samin Faudan ya ce haka dattijon malami Muhammadu bin Ibrahim ya faɗa. Allah madaukakin sarki ya tsare. Ka je ka dibi littafin fatawa Sheikh Muhammadu bin Ibrahim, mujalladi na 12, shafi na 280, maganar nan can. Akwai matsala ba. Kaga wani system zaman ka lafiya ka shige shi. Shi zaman ka lafiya kawai. Wanda ya je na iya shi kenan. Ya je zaman ka lafiya kana musulmi, wani system kakka yadda ka buɗe shafi. Ka yi zaman ka kawai inda kake. Allah madaukakin sarki ya tsare. Allah ya sauka. Ma'ana a dunkule shi ne masu tsara dokoki, shari'o'i, hukunce-hukunce, wanda ya kaza kaza aka yi, wanda ta yi kaza kaza aka yi, wanda ya ce kaza a yi mai kaza, wanda ya ci kaza a yi mai kaza, wanda ya kaza a yi kaza, akasin na Allah da manzon shi. Kuma mutum wai musulmi ne, amma wasu ka zama su tsara yadda za a fandare ma Allah da manzo ne. To ko da mutum ya ji cewa ai sun yi kuskure, na Allah shine daidai, mala ya ce wannan shi kafirci. Wanda ya kada kai ne a cikin wannan ya kafirta. Ya saura gare kai, an gama tsari ka sake kalmar shahada, ka dawo musulmi sabo yau, sai a ɗora kuma a cika. In ka ji sai ka ƙara tenuwa ka shekaru 4 kuma dai biyu, ibara ta rage gare ka. In ka samu arziki har ka ƙara tenuwa shi ka ƙara tenuwa taka har ka furta kalmar shahada, ka yi sa'a. In kuma daga nan ka iske Allah, shi kenan ka shiga gani. Allah madaukakin sarki ya tsare. Malam ya ce fa farraqa rahimahullah, Salim Fawzan ke magana yanzu. Fa farraqa rahimahullah bainal hukm al-juz'i alladhi la yatakarrar. Allah madaukakin sarki ya masa rahama ya rarrabe, sai ya rarrabe tsakanin hukuncin da yake na ɓangare, na bangaranci, alladhi la yatakarrar, wanda baya maimaituwa, ba ko da shi ake ta amfani da shi ba, wa bainal hukm al-am, da kuma hukuncin da yake shi gamamme ne, allazi huwa al-marji'u fi jami'il ahkam, wanda yake shine makoma a cikin dukkanin hukunce-hukunce, za a koma ne zuwa gare shi, au galibi a ko mafi yawan hukunce-hukunce. Salim Fawzan ya ce to kaji dattijon malami Malam Muhammad dan Ibrahim ya rasa tsakaninsu. Hukuncin da kai yau kai ma wani da wani ba daidai ba, ya sha bamban. In har ka san ba daidai ba ne, ka san ka saɓi Allah, kana jin na Allah a daidai, to shi ka yi zunubi babba. Amma hukuncin da tsara shi kun kai za a yi ta amfani da shi, kun tsara wanda zai ci karo da na Allah, malai ce to a tsakanin shi wannan wanda duk ya tsara gashi za a yi akasin na Allah da annabi, shi ya tashi. Ko ya san haramu suke, ko ya san yana da zunubi, ko ya san akwai azaba, wannan kafirci ne shi. Allah ya sani. Malam ya ce Wa qarrara anna hadha al-kufra naqilun anil millati mutlaqan, kuma malam ya tabbatar da cewa lalle wannan kafirci, irin wannan kafirci, to naqilun anil millati mutlaqan, yana ciratar da mutum daga addinin musulunci sake ba aiki, kai tsaye da an yi an kare, ba maganar ai ina sane da na Allah ya fi, ba maganar na san sabon Allah nake, ba maganar ai kaza ne na Allah ya fi adalci. A shi kai tsaye da mutum ya yi wannan adalci. Ana kaga wanda ya samu kai ne a duniya, a rayuwar duniya, a ce suke zama suna tsara dokokin da za a bi a ƙasa a ƙasan na Allah, matsala ta cika da su. Ya ba a yi sa'ar aiki ba a dace ba. Allah ya tsare. Malam ya ce wa dalika li anna man naha shari'atal islamiyya, ya ce wannan ko saboda duk wanda ya nisantar da shari'ar musulunci, duk wanda ya kora shari'ar musulunci, duk wanda ya kau da kai ne daga shari'ar musulunci kai da wa zalika li anna man naha shari'a bin nan bit tashdid ko da suna karanta bit takhfif abin nan, wa zalika bi anna man naha shari'atal islamiyya. Malai ce wannan kafirci ko da kai sakake saboda duk wanda ya kore shari'ar musulunci, duk wanda ya kauda shari'ar musulunci kai, waje alal abin nan qanunan wada'iyya badalan minha, ya mayar da tsari na dokokin ƙasa badalan minha, canji a matsayin waccan, to fa hada dalilu ala annahu yara anna al-qawanuna ahsan wa aslahu min ash-shari'a. Ce to wannan dalili ne akan cewa lalle shi yana ganin lalle waɗannan dokoki ɗin sun fi kyautatuwa da ingantuwa da dacewa da mutane mina shari'a, daga shari'a ta musulunci, daga shari'a Allah da manzon shi. Wa hadha la shakka annahu kufrun akbar. Malai ce wannan babu shakka kafirci ne babba, yukhriju min al-milla, yana fitarwa daga addinin musulunci. Wa yunaqidu tauhidda, kuma irin wannan yana walwale tauhidin. Allah madaukakin sarki ya tsare kuma Allah ya kare. Wannan shine ƙarshen fasalin mu na shidda a cikin abin nan babu na huɗu. Za mu dasa aya nan, lokaci ya yi, mun ƙara kuma mun kai ƙarshe, mun zo jibi to za mu tashi kan fasali na bakwai insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.